To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sauraron mu, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon shiri namu na Gumina Nake Ci. Shirin Gumina Nake Ci shiri ne dai wanda hukumar wannan gidan rediyo mai albarka ta Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 zangon FM, take kawo muku, wanda ta ware muku domin gayyato muku matasa masu sana'o'i musamman na hannu domin su zo wannan gida mai albarka a tattauna da su da nufin jin yadda aka yi suka tsinci kansu a cikin waɗannan sana'o'i nasu, irin nasarori da suka cimma cikin waɗannan sana'o'i, ƙalubale da suke fuskanta a cikin waɗannan sana'o'i, yadda ƙarshe kuma muke roƙonsu domin su ba wa 'yan uwansu matasa shawarwarin ta yadda za su tashi su ma su yunkura su nemi na kansu ko kuma su nemi sana'o'in da za su dafe domin tsira da mutunci da kuma rufawa kai asiri. Cikin ikon Allah, yau wannan shiri ya yi babban kamu, ya yi gaman katarin kamo sarkin tsaftar Nasarawa. Wannan wani matashi ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen kirkira ko kuma samar da wata salon sana'a wacce take ba kowa ne yake yin ta ba. Ni zan iya cewa ma kai tsaye shi ne mutum na farko da na fara sani da kalar wannan sana'a a cikin dai matasa da na sani ko kuma muka na mu'amalance su a kusa-kusan nan. Wannan matashi mai suna Sa'id Khalid, mai zaune a unguwar 'Yan Kaba da ke nan Kano, za mu miƙa shi kai tsaye da masu sauraro domin ya sallama kuma ya faɗa mana sunan wannan sana'a tasa da kansa, domin zai fi a ce ku masu sauraro kun ji sunan wannan sana'a tasa daga bakinsa, ta yadda za ku fi gamsuwa da abubuwan da za mu tattauna da shi idan Allah ya ba mu dama. Malam Sa'id Khalid Yankaba, barka da shigowa wannan shiri na Gumina Nake Ci daga wannan tasha ta Nasara Rediyo.
Barka da warhaka.
To Malam Sa'idu, kai wacce sana'a ce kenan ka fi ƙwarewa a kanta? Tunda ni dai na sani, amma dai yana da kyau kai tsaye ka gaya wa masu saurare.
To, sana'ar da na fi ƙwarewa ita ce shara.
Na'am. Shara kamar yaya?
Shara wacce ake yi da tsintsiyar kwakwa.
Na'am.
Wanda ni a kasuwanmu, wato kasuwa ta 'Yan Kaba, na zo da salo wanda mutane da yawa ba su taɓa ganin wannan salon ba.
Na'am. To kafin mu je da salon yadda ake yin ita wannan sana'a, masu sauraro za su so su ji ya ma aka yi aka tsinci kai a cikin ita kanta wannan sana'ar tukunna.
Ito da farko dai gaskiya na zo da ina can Neja.
Na'am.
Sai abokina ya kira ni ya ce min da Allah in dawo in kama masa aiki a nan Nasarawa, to a hai. To da na dawo kuma aikin nasa da ya fara, a cikin hukunci na Subhanahu wata'ala sai aikin nasa ya dakata. Da ya dakata, to ina da wani aboki Hassan Sas, ana ce mar Barista, shine ya kira ni kasuwa ta Turawa ta nan Nasarawa Local Government. Da ya kira ni, to muna cikin haka ina zuwa ina dan wanke kayan fruit haka. To da can baya akwai wani wanda yake musu shara. To kuma ni da mutum ne ni mai sammako, duk abin da nake ina tsayawa in yi shi 100%, 100%.
Na'am.
Sakamakon duk abin da ka tsaya za ka yi shi 100%, insha Allahu za ka samu nasara. To ana cikin haka shi wannan mai sharan nasu wani lokacin in naje baya zuwa da wuri, to ni kuma sai in dan karɓa sai in dan yi. To a wannan yanayin da nake dan yi, sai mutane suke ganin wai shin wannan to ai sharar da yake mata ba su taba ganin shara irin ta ba. Kuma a lokacin ban ma sa salo na ba, ina amfani da hannu ɗaya nake shara kafin fara sa salo. Ana cikin haka, to shi wannan wanda yake musu shara a lokacin yana cikin yi musu shara. To ka san komai kaddari ne na Subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah ya tsara bawa dole ya bi.
Na'am.
Wani abin kuma za a yi kiransa tsautsayi.